Da fatan an wayi gari lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za a ji cewa 'yan sanda a birnin Tbilisi na Georgia na ƙoƙarin tarwatsa dubban mutanen da suka shafe dare suna zanga-zanga da ƙoƙarin hana zaman majalisa a yau. Jam'iyyar Socialist da ke mulki a Sifaniya ta lashe zaɓen gundumomin da aka gudanar a Catalonia, sakamakon da ya girgiza 'yan awaren yankin. A Najeriya, 'yan bindiga na ci gaba da aikata kisa da musgunawa al'ummomin wasu garuruwan Zamfara da suka sanya wa haraji kafin su yi noma.
Sun kashe mana mutum biyar, suka ɗauki mutum 10. Ba mu iya zuwa gona yayi kaide, muna cikin halin ɗarɗarɗar, saboda ko taliya yanzu abinda muke ake ce mana taliya yanzu ₦1,500, makaroni ₦1,400.
Za kuma a ji yadda ƙungiyar manoma a Najeriya ke kokawa da rashin samun tallafi a kan kari yayin da damina ke kankama. A jamhuriyar Nijar kuma gwamnati ce cikin yanayi na fusata ta martani ga matakin gwamnatin Benin da ya saba yarjejeniyar da suka cima ta fitar da man fetur ɗin Nijar ta ruwan Kwatano.
Yarjejeniya kai ko yaƙi za a yi, ba iya tsaye da wannan man. Akwai takarda tsakanin gwamnatinmu da nasu da ya haramta musu ɗaukar matakan da zai sa wannan man ya guda. Menene dalili? Masu jan kunnuwan nan da muka kora daga nan sai suka kewayo suka dawo nan.
To kafin wannan da ma wasu rahotannin, zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. 'Yan sandan kwantar da tarzoma a birnin Tbilisi na Georgia na ƙoƙarin tarwatsa dubban mutanen da suka shafe dare suna zanga-zanga a ginin majalisa a ƙoƙarin hana 'yan majalisar su amince da wani ƙudirin doka da suke cewa ya saba dimokuraɗiyya.
Video online shows dawn breaking on the all-night demo at
Wakilin BBC ya ce hotunan bidiyon da aka wallafa a intanet sun nuna yadda 'yan sanda sanye da takunkumi ke amfani da ƙarfi kan masu zanga-zangar, akasari matasa. Masu amfani da shafukan sada zumunta na cewa 'yan sanda na amfani da feshin yaji kan masu boran. Masu zanga-zangar na ta ambatar kalmomin zagi kan 'yan majalisun jam'iyya mai mulki. Ƙudirin da ake bore zai ke ayyana duk wata ƙungiya da ke samun tallafi mai gwaɓi daga ƙetare a matsayin masu yiwa ƙasashen ƙetare aiki ko hidima. Jam'iyyar Socialist da ke mulki a Sifaniya ta lashe zaɓen gundumomin da aka gudanar a Catalonia, sakamakon da ya girgiza jam'iyyun 'yan aware a da ke mulkin yankin. Nasarar lashe galibin kujerun da jam'iyyar ta yi za ta sake ƙarfafa Prime Minister Pedro Sanchez da ake ta samun takaddama a kansa. Sai dai kuma dole ya kulla kawance domin mulkin yankin ko da ɗaya ne daga cikin jam'iyyun 'yan awaren.
Cataluña ha decidido hoy ponerse en marcha.
Shugaban jam'iyyar Socialist a yankin Catalonia kenan, Salvador Illa kenan ke nuna cewa wannan sakamako na tabbatar da cewa Catalonia ta rungumi sabon babi na rayuwa a yankin. Jam'iyyar Carles Puigdemont ce ta zo na biyu, ana kuma kallon sakamakon a matsayin alamar daidaita alaka tsakanin Mr. Sanchez da wannan yanki, ciki har da batun ahuwa ga 'yan awaren da ke fuskantar shari'o'i da ke haifar da cece-kuce. Wani bincike da kafar yada labarai a Australia ta gabatar ya bankaɗo bayanai kan yadda jami'an leƙen asirin China ke farautar 'yan adawa da ke harkokinsu daga ƙetare. Wani tsohon jami'in leƙen asiri da yanzu haka ke rayuwa a Australia ya shaida kafar ABC cewa ko a shekarar da ta gabata akwai jami'an leƙen asirin China da suka riƙa bibiyan wasu 'yan China mazauna Sydney.
The spy, named only as Eric, describes a shadowy
Wakilin BBC ya ce jami'in da aka bayyana sunansa da Eric kawai ya ce ya sha farautar irin waɗannan mutane a ƙasashe da dama na faɗin duniya ta hanyar yaudararsu, inda ake musu dabarar da za ta kai su ga ta su gida domin fuskantar hukuncin. Ya ce ya shafe shekaru yana wannan aiki kafin shi ma daga baya ya tsere zuwa Australia. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin ƙetare a Lebanon ya ce akwai fargabar Isra'ila za ta ci gaba da faɗaɗa hare-harenta na soji akan Hezbollah. Bangarorin biyu na ta kai wa juna hari akan iyaka wanda ya zafafa tun suma yaƙi da Hamas watanni 7 da suka gabata. Abdallah Habib ya shaida wa BBC cewa akwai yiwuwar hare-haren Isra'ila sa ta'azzara a kan mayakansu da ke samun goyon bayan Iran. Hezbollah na cewa da wuya a iya cimma yarjejeniyar kawo sauƙin wannan lamari a yanzu har sai an kawo ƙarshen yaƙin Gaza. A yau Litinin ake sake buɗe makarantu a Kenya bayan ɗage lokacin su makarantun sabon zango sakamakon matsalar ambaliyar ruwa.
An baza jami'an 'yan sanda da masu sa ido kan harkokin sufuri a sassan ƙasar domin tabbatar da cewa kowane ɗalibi ya isa makaranta a cikin ƙoshin lafiya. An kuma buƙaci direbobi su taka wato su taka tsantsan, musamman a hanyoyin da ambaliyar ta lalata. Akwai makarantu da dama da suka lalace sakamakon ambaliyar da ta yi ajalin mutane sama da 250 a sassan Kenya. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. 'Yan sandan kwantar da tarzoma a Tbilisi, babban birnin Georgia, sun taru domin tarwatsa masu zanga-zanga da suka rufe hanyar shiga zauren majalisar dokokin ƙasar. Masu zanga-zangar dai sun ƙudiri aniyar hana 'yan majalisar damar shiga cikin zauren a yau Litinin domin zartar da wani ƙudirin doka akan ɗaukar nauyin ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam wanda suka ce zai hannun riga da turbar demokuraɗiyya. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Matasan Jojiya ne kan gaba a zanga-zangar da aka shafe makonni ana yi saboda tsoron da suke cewa ƙudurin dokar zai iya kawo cikas ga shirin ƙasar na shiga ƙungiyar Tarayyar Turai a nan gaba. Bidiyon da aka yada ta kafar sada zumunta ya nuna yadda zanga-zangar ke gudana cikin dare, ga ɗimbin mutane suna rera taken ƙasar. Amma wasu hotuna da suka bayyana sun nuna wasu mutane sanye da baƙaƙen kaya kuma sun rufe fuskokinsu, waɗanda kuma babu tabbacin abin da suke kitsawa. A gefe guda kuma, 'yan sanda ne cikin kayan silke da zumma tarwatsa masu zanga-zangar idan har suka nemi hana 'yan majalisar shiga zauren domin zartar da wannan ƙudurin doka. Gwamnati dai ta ce akwai buƙatar wannan ƙudurin doka idan har ana son tsaftace ayyukan fararen hula a ƙasar. Masu zanga-zangar dai sun fito kan titina ne domin amsa gayyatar jam'iyyun adawa masu ganin ƙudurin a matsayin barazana. Gwamnati dai ta yi gargaɗin cewa za ta kama duk wanda ya shiga wani abu da ya haifar da rikici a ƙasar. Duk da haka, waɗannan mutanen sun ce suna murnar shiga wannan zanga-zanga.
I am pretty sure that they will take this law.
Ya ce ina da yaƙinin ba za su zartar da wannan ƙuduri ba. Za mu ci gaba da zanga-zanga har iya ƙarfinmu. Za mu ci gaba da zanga-zanga har zuwa lokacin.
I want Georgia to live in Europe. I do not want to wake up in Russia.
Ita ma wannan matashiyar ta ce ina so Georgia ta kasance cikin Turai, ba na son zama a cikin Rasha, kuma ina fatan cewa a zamaninmu za mu cimma nasarar ganin haske da samun ilimi. Kuma burina shine samun ilimi a Turai, ba a Rasha ba. Don haka nake tambayar wannan gwamnati, shin menene kuke jin tsoro a cikin wannan lamari? Ana da ya kamanta wannan ƙudurin doka da irin dokokin ƙasar Rasha, kuma tuni Amurka da ƙungiyar Tarayyar Turai suka yi tir da ita.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoton. To a Najeriya kuma, al'ummar kusan garuruwa biyar da ke karamar hukumar Ɗan Sadau a jihar Zamfara na cikin wani yanayi na kunci sakamakon hare-haren 'yan bindiga da ke ci gaba da ci musu tuwo a ƙwarya. Inda a jiya Lahadi aka kwashe mutum 11 da kuma hallaka wasu gwammai. Mazauna yankin dai sun ce 'yan bindiga sun shafe tsawon kwanaki 8 suna shiga garuruwansu suna aikata barna bayan bijirewar umarnin 'yan bindiga na biyan su haraji kafin su yi noma. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Wasu daga cikin mazauna garin na Ɗan Kurmi da ke jihar ta Zamfara sun ce hari na baya-bayan nan da 'yan bindigar suka kai musu shine na jiya Lahadi da ya sanadiyar mutuwar gwamman mutane tare da garkuwa da mutane masu yawa. Wani mazaunin garin ya ce 'yan bindigar sun ritsa ne bayan shiga garin akan babura ɗauke da muggan makamai.
Jiya Lahadi sun kashe mana mutum biyar, suka ɗauki mutum 10. Abokai da ɗiyan ƙanan babanmu da ɗiyan nan babanmu. Mun sanar da jami'an tsaron, amma babu wanda ya kawo mana ɗauki. Ba mu iya zuwa gona yayi kaibe, muna cikin halin ɗarɗarɗar saboda ko taliya yanzu abinda muke ake sai mana taliya yanzu ₦1,500, makaroni ₦1,400, abinda ake sai mana da litan mai yanzu litan mai ₦3,000 saboda wannan matsalar. Sun dai aza mana kuɗi ba mu biya ba, muka ce mu ba mu ba ɗan ta'adda kuɗi mu nomi gonakin mu saboda kuma ba su ba za a zauna lahiya ba. Miliyan 11. To ko da mun ba su miliyan 11 din mun yi kai wurin shuka za su ce sai mun ba su na shuka, kuma can wurin ɗiba kayan gonan kuma za su ƙara loda mana kuɗi sai mun ba su.
Shi ma wani mazaunin garin Ɗan Gulbi da ya ce 'yan bindigar sun yi garkuwa da mahaifinsa da wasu mutum 10 ya ce suna cikin damuwa.
Jiya Lahadi ma sun yi mana aika-aika sosai. Sun kashe mana mutum biyu a unguwar Galadima, kuma sun wuce da mahaifinmu ɗaya yana hannunsu, wanda suka ce ba za su sake shi ba Sai gwamnati ta zo da maganar sulhu. Sun wuce da mutum 11, suka kashe mana mutum shidda. Sun cimma mutane masu aikin gona, sai suka zo suka kewaye su. Nan wani abin da sun ka kashe mana mutum 21, suka wuce da wasu mutum shidda. Kuma an yi ƙoƙarin sanar da jami'an tsaro, kasance abin ya yi yawa, babu wani gudunmuwa da aka samu gare.
To amma kamar kai, lokacin da lamarin ya faru kana ina?
Muna nan, an kira mu ta waya mu je mu sanar da jami'an tsaro. To muna jiran escort ɗaya za mu to, sai muka ji labarin abin da ke faruwa.
Ya kara da cewar kimanin mako guda kenan 'yan bindigar na kai musu hari a jere, inda ya ce suka ritsa mutane hatta a gonaki su halaka su.
Abubuwan da suke faruwa daga satin da ya wuce ranar Asabar, daga ranar kusan har zuwa jiya, babu safiyar Allah wadda babu wani garin da za su. A bar kasa mutum sun mutu 31 suna hannunsu yanzu haka, kuma sun kashe mutum 21. Duk wanda nake gaya maka na tabbatar na gane su, babu wanda nake da yakinin ba a yi ba.
To sai dai duk ƙoƙarin da ne don jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara, Yazid Abubakar, amma hakan ya ci tura sakamakon rashin dawo da amsar kira da gajeren saƙon da na aike masa. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin jihar ta Zamfara ta nesa kanta daga sulhu da 'yan bindiga a jihar. Jihar Zamfara dai na daga cikin jihohi a Najeriya da ke fama da matsalar 'yan bindiga da ke satar mutane don neman kuɗin fansa. Sai dai duk da cewar hukumomin tsaro a ƙasar na cewar suna samun nasara kan 'yan bindigar, amma har yanzu 'yan bindigar na ci gaba da cin karensu babu babbaka. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a kan batun tsaron Najeriya, ƙungiyar tsofaffin hafsoshin tsaron ƙasar wato Ranawo ta ƙudiri aniyar ba da gudummawa wajen shawo kan matsalolin tsaro da ke ci gaba da ƙasar harkokin rayuwa a Najeriya. Kungiyar da ke kaddamar da taronta na shekara-shekara karo na 36 a wannan Litinin din a Abuja, ta ce a wannan karan za ta mayar da hankali ne wajen tattara bayanai da bijiro da wasu dabaru na kawo sauƙi ga harkokin tsaro, kamar yadda Brigadier Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya ya shaidawa Abdu Halilu a tattaunawar da suka yi.
Akwai abubuwa da dama tattaunawa da za a yi da muhimman mutane kamar shi hafsan hafsoshi na Najeriya gaba ɗaya, wato Chief of Defense Staff, shugabannin sojoji na Najeriya da ministocin tsaro. Kasan da yake magana ce ta tsahin soja, ana tunanin yadda za a inganta wannan ƙungiya, yadda za ta ba da muhimmiyar gudunmuwa wajen fuskar tsaro da kuma wasu al'amura na gudanar da wannan ƙasa, saboda kasan suna da ilimi da masaniya kan wasu al'amura da za a ga wace gudunmuwa za su ci gaba da badawa a kungiyance, ba wai kamar yadda sauran hafsoshi suke bayar ba. Kasan duk da haka suna ba da gudunmuwarsu ta bangarori da dama, walau a gwamnatin tarayya ko jiha da makamantansu. Da ba aikin soja na Najeriya kuma yana raye kuma ya gama aikin soja lahiya, shi hafsa ne, dan ƙungiyar nan ne. Tun daga su General Yakubu Gowon kama yanzu, kai kasan suna da rawar da za su taka ta fuskar shawara da kuma waɗanda ma suke barin aikin sojan kwanan nan da sauran ƙarhinsu kuma sun gama lafiya. To shine ake so a gani a ƙungiyance ya za a inganta wannan rawar da za su taka, musamman ma ka san ƙasa tana fama da matsalolin tsaro. Wace shawara ce za a ba da gwamnati ko kuma hukuma a ga an inganta tsaro, ba ma kuma inganta tsaro ba, ci gaban ƙasa baki ɗaya.
Ko wannan shine karan farko da wannan ƙungiya za ta bayar da shawara ta ɓangaren tsaro?
Wannan an ba shi mahimmanci saboda yanayin da aka shiga, kuma ana so a jaddada dalilan da ya sa ma aka kafa ƙungiyar ta ba da gudunmawa da kuma inganta rayuwar su kansu mambobi na wannan ƙungiyar. Su kansu hafsoshin sojoji akwai lokacin da suka kekkewa wasu ɓangare na ƙasar nan suka nemi gudunmuwa da haɗin kai na waɗannan 'yan wannan ƙungiyar. To amma kasan mulki daban kuma shawara daban. Amma ba za a yi ƙasa da gwiwa ba, za a ci gaba da ba da, saboda bai kamata ba wasu daga cikin mambobinmu har sun kai ga yaƙin basasa domin ƙasar nan ta zauna ɗaya kuma ta ci gaba, to a ce kuma ƙasar gata ga yadda ta yi kuma suna raye, kaga haka ba daɗi. Ya kasance waɗannan abubuwan sadaukar da kai da aka yi ba a bari sun tafi a banza ba.
Irin wannan shawarori da kuke badawa, kuna biya sau da ku ga ana amfani da su?
Dole ne ya kasance ana bi sau da kafa. Wata sa'a za ka ga an ɗauki shawara an yi amfani da ita kuma har ma a sami kwalliya ta biya kuɗin sabili. Wata sa'a kuma ba a samun haka. Duk da haka, idan har aka sami akasi irin hakan nan, akan bi kadi a tambaya. Wata sa'a sai ya kasance kai da kake waje Shi yasa na bambanta tsakanin ƙungiya da kuma mulki. Ka san an ce mai ɗaki shi ya san inda yake mashi zuba.
Brigadier Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya kenan. To kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai yadda al'umma suka tashi tsaye don yaƙi da matsalar tsaro a Afirka ta Kudu, da kuma ko Isra'ila ta samu biyan buƙatu bayan wata 6 da fara yaƙi. Akwai 'yan adawa na zanga-zanga a Georgia, akwai kuma wasu ƙarin labaran wasanni. To da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za a ji yadda ƙungiyar manoma a Najeriya ke kokawa da rashin samun tallafi akan lokaci yayin da damina ke kankama. To anan kuma gwamnatin jamhuriyar Nijar ce ta Allah wadai da matakin ƙasar Benin na hana a fitar da manta daga ƙasar tare da gindaya musu sharɗin cewa dole su buɗe kan iyakarsu da ta haɗa ƙasashen biyu bayan ɗage takunkuman ECOWAS. Hukumomin Nijar sun kuma zargi cewa akwai wasu sansanonin sojan Faransa a Benin da ke shirin kai musu hari, sai dai hukumomin ƙasar Benin sun musanta wannan zargi. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Firaministan ƙasar ta Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi Allah wadai kan abin da ya kira cin zarafin da hukumomin ƙasar Benin suka yi na saba yarjejeniyoyin da suka kulla da Nijar da China dangane da fitar da ɗanyen man Nijar daga tashar jiragen ruwan Kwatano. Firaministan wanda ya jaddada cewa akwai yarjejeniya tsakanin jamhuriyar Nijar da Benin, ta haka kuma aka kulla tsakanin jamhuriyar Benin kin da China har ma da ƙasashen biyu. In ji Firaministan, duka waɗannan yarjejeniyoyin hukumomin ƙasar Benin sun karya su.
Wannan bututun na mai da aka daga ƙasar mu ta Nijar can Kulele har zuwa sami ƙasar Benin, kamun a yi shi akwai yarjejeniya da aka yi. Bayan an yi shi akwai yarjejeniya, akwai tsakaninmu da su. Kai ko yaƙi za a yi ba iya a tsaida wannan man. Akwai takarda tsakanin gwamnatinmu da nasu da ya haramta musu ɗaukar matakan da zai sa wannan man ya guda. Akwai takarda tsakaninsu da su da mutanen China. Amma duk da haka mutanen nan, shi shugaban nan nasu ya fito ƙarara ya ce ba zai bari ba wannan man a ɗora shi bisa ruwa sai mun buɗe iyaka.
Dangane da batun rufe iyakoki, Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya sanar da cewa saboda wasu dalilai na tsaro ne Nijar ta yanke shawarar rufe wannan kan iyaka, da ma wasu dalilan da ya ambato yana cewa.
Iyaka bakwai gare mu a ƙasar Nijar, kuma cikin ECOWAS wannan ƙasashe huɗu ne muke da su. Dama ba a zancen Mali da Burkina Faso ko Najeriya da aka ce sun rihe iyakarsu. To bisa wannan iyakokin namu ƙasashe guda bakwai, ƙasar Benin ce kawai ta ɗauki matakan da wato ko mage ba ta wucewa. To bisa haka da suka ce sun ga dama sun ɗage wannan takunkumi, an buɗe iyaka, mu kuma da magabatanmu, musamman ma sojojinmu, suka hango cewa lokacin buɗe iyaka bai yi ba. Menene dalili? Masu jan kunnuwan nan da muka kora daga nan sai suka kewayo suka dawo Benin, suna nan mun san da zamansu. Kasan da sai a mana maɗin ɗimi ko? To yanzu Allah ya taimake mu da sabbin abokanmu, mun kai inda za mu riƙa hango abin da ake ko ba gidanmu ba ne.
Firaministan ya kuma ƙara da cewa akwai sansanoni a jamhuriyar Benin, ciki har da wasu da ake horar da 'yan ta'adda waɗanda ake horarwa da zamar su kawo tashin hankali a Nijar. Waɗanda Firaministan ya bayyana cewa akwai sansanoni har guda biyar da aka gano a yankin na Benin. Da yake magana game da matakin ƙasar ta Benin na hana shiga da abinci dangin masara, shinkafa da sauransu, Ali Muhammad Lamine Zeine cewa yi akwai niyya ga gwamnatin Nijar ta cika rumbunan ajiya tab da cimaka domin amfanin talakawa.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. To a ƙarshen wannan watan ne 'yan Afirka ta Kudu za su kaɗa ƙuri'unsu a zaɓen shugaban ƙasa, sai dai kuma aikata tashin hankali na ɗaya daga cikin manyan batutuwan da ke wa wannan zaɓe barazana. A bara adadin kashe-kashen da aka yi a ƙasar ya kai na shekaru 20. Al'ummomin gari na ɗaukar doka a hannunsu domin kare kansu maimakon dogaro ga 'yan sanda. A matsayin wani ɓangare na wannan bincike na musamman da shirin BBC Africa Eye ya gudanar a Yanda Charlie ta shafi.
Lokaci tare da wasu 'yan sintiri biyu, wata tawaga a ƙauyen Diepsloot da wata ƙungiya mai suna AfriForum da ke fafutukar kare muradun galibin fararen fata 'yan Afrikaners. Ga kuma fassarar rahotonta.
Daren Juma'a ne kuma Abel Rapalego mai shekaru 41 yana yin sintiri na sa kai tare da su.
Za mu gudanar da bincike cikin garin.
Me kuke nema?
Makaman da mai yiwuwa suke tare da su, bindigogi da wuƙaƙe. Muna fuskantar babban ƙalubale saboda garin Diepsloot yana hannun masu aikata laifi.
Ya haɗu da sauran tawagar. Yawancinsu farar fata manoma ne kuma su masu aikin sa kai ne daga al'ummar yankin. Me kuke nema?
Fences that is cut, footprints, the guys will go out to the farms and cut the fences.
Wayan shingen da aka yanke suna bin sawun kafuwansu. Mutanen za fita zuwa gonaki su yanke wayoyin shingen su yi sata.
Ka riƙe wannan mutumin. Ka riƙe wannan mutumin.
Sun ga wasu mutane na tserewa, sun kama ɗaya daga cikinsu. Amma masu shagunan sun gaya musu cewa sun kama mutumin da ba shi ne ya dace ba. Ɗaya daga cikin 'yan sintirin ya fara shauɗa masa bulala yayin da Abel yake yi masa tambayoyi.
Me yasa kake ɓuya? Me yasa kake ɓuya?
Za ka bar shi ya tafi ne?
Eh, mun bar shi ya tafi.
You beat him.
Ka doke shi?
Yes.
Wacce dama kake da ita da za ka aikata haka?
Remember, Diepsloot is our place. And if we don't fix that, no one will fix this Diepsloot.
Ka tuna, Diepsloot shine wurinmu, kuma idan ba mu gyara hakan ba, babu wanda zai iya gyara garin Diepsloot.
'Yan sintirin ƙarƙashin Yohan suna da wadatar kayan aiki, yawancinsu suna ɗauke da bindigogi kuma suna sanye da riguna masu hana harsashi huda jiki. Awa ɗaya da fara sintiri sun lura da wani abu da ke gudana da ba daidai ba.
Now this fence has been cut. Yeah, you can see the footpath. It's a well-used footpath.
An yanke wayar wannan shinge kuma kuna iya ganin sawun mutanen. Hanya ce da suke amfani da ita sosai.
Suna bin sawun kafar mutanen suna kaiwa ga wani ginin da aka yi watsi da shi. Hayaƙin yana nufin akwai wani abu da ke faruwa a nan. Me yasa kuke buƙatar yin wannan ba 'yan sanda ba?
The police don't have the capacity to do the foot patrols.
'Yan sanda ba su da ƙarfin yin aikin sintiri a nan.
Tun daga shekarar 2011 yawan 'yan sanda ya ragu da kashi 7 cikin 100. Ba kamar manoma ba, ƙungiyar Abel ba ta da kayan aiki sosai. Haɗarin da ke tattare da rayuwarsu a bayyane take. Shekaru 2 da suka gabata an harbe ɗan David Alpha mai shekara 21 kuma an kashe shi a lokacin da yake sintiri.
They blow the whistles, then it's the criminals.
Suna busa usur cewa waɗannan miyagun mutane ne, kuma ya yi nasarar kama mutumin. Shi kuma ɗaya ɗan daban yana da makami kuma ya yi nasarar harbin Alfa a hannu. Abin takaici bai samu tsira da ransa ba, ya bar babban gibi a rayuwata.
Babu wanda aka kama da laifin kisan Alfa. A cewar cibiyar nazarin tsaro ta Afirka ta Kudu, adadin da aka gano na kisan kai bai kai 1 cikin 5 ba. Mazauna garin na cewa sai son barka da wannan 'yan ƙungiyar sintiri. A wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar 'yan sanda ya yi wa BBC ya ce, yayin da suka yarda cewa aikata laifuka ya kai matakin da ba za a amince da shi ba a wasu sassan ƙasar, ana amfani da tsauraran matakan tsaro don inganta lamarin. Ya ƙara da cewa duk wani daga cikin al'ummar da ya ɗauki doka a hannunsa zai fuskanci hukuma.
To a gaida Umar Shehu Elleman da fassarar wannan rahoton. To idan muka sake komawa Najeriya, yayin da damina ta fara kankama a wasu rassan Najeriya, ƙungiyar manoma ta ƙasar ta koka akan rashin samun taki da wuri da kuma matsalolin tsaro da suka hana noma a waɗansu wurare shekara da shekaru. Kungiyar ta ce yayin da ake hasashen samun ƙarancin abinci, dole ne mahukunta su ɗauki matakan gaggawa domin magance waɗannan matsaloli. Dr. Faruk Rabi'u Mudi shine shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoma ta ƙasa AFAN a Najeriya. Ga kuma ƙarin bayani da ya yi min.
Babban ƙorafin manoma kullum a ƙasar nan an sha yi, duk inda ake samar da yanayi ko na tallafi ko basussuka daga bankuna ko gwamnati na manoma, baya zuwa akan lokaci da manoma ya kamata su samu don su fara ayyuka, sai wani lokacin ya ƙure sannan ake samu. To wannan yana taɓa harkokin noma, domin shi harkar duk abin da aka shuka baya jira, jiran nan yana jawo matsala. To wannan shine dai kiran da ake da jan hankali a kowane lokaci.
Ka yi maganar tallafi, abubuwan da dama, akwai batun iri, akwai batun taki da sauran kayan aikin gona. Kamar menene takamaimai kokenku ko kuma abin da kuke buƙata da har yanzu bai zo gare ku ba?
To duk da ya kama ga iri din da taki da makamantansu, amma musamman taki da iri shine abin da manoma suka fi buƙata da wuri ya zuwa hannunsu domin yi shuka da wuri. Kuma ga shi damana a garuruwa da dama lokaci ya yi na shuka.
Tun tallafin da kake cewa har yanzu shiru, musamman batun taki, kamar ku kun bibiya ku ji me ke faruwa?
A gaskiya mun kai ta Kaduna mu zauna da su, kuma muna sauraron jiran a kira mu da.
To yanzu ga shi damuna ta kankama, me kuke so a yi yanzu ko me kuke gani ya kamata?
Abin da ya kamata shine su mahukunta daga musamman ma'aikatar gona ta tarayya da ma'aikatansa ya ce sun kira ita wannan mu babbar ƙungiyar, mun zauna mun ba ta alƙalaman ma manoman da ya kamata a yi wa duk irin waɗannan abubuwan, saboda ya zamana an samu tartibin manoman na gaskiya, ba tun da manoma dai ba buga su ake yi a kamfanoni kamar a ce sun ƙare a sake buga ba. Dole dai sai an bi ta hanyoyin mu. Idan kuma aka ce za su nemi sunaye ne da kansu, to gaskiya sai aka ga cewar to ba manoman ne na ainihi za su samu abin da ya kamata su samu ba. Domin idan ya aiki da mu, za mu yi ƙoƙari ne don ya yi nasara, saboda a samu manoman na gaskiya na ainihi su samu abin da aka samu, ba kuma wataƙila 'yan siyasa ko wani ya je wanda yake da uwa a gindin murhu ya samu, manoman mu zo muna siya a hannunsu ba.
To kamar menene haɗarin rashin ɗaukar matakin magance waɗannan matsaloli?
Ai to haɗarin shine samun ƙarancin abinci, musamman ga yanda yanzu takin yake tsada, saboda suna alakanta shi da ko su chemicals da wasu abubuwa da tashin hauhawar dala da karyewar naira da kuma abubuwan, domin za ka ga takin da aka siyar a damun da ta wuce naira 17,000 shine ake sayarwa yanzu naira 40,000. Kaga ya linka kansu gida biyu har da ƙari. To wannan ya sa manoman ba za su iya noma abin da suke nomawa a baya ba idan ba sun sami tallafin ba. Kuma ga yanayin da ake ciki, mutane ba su da kuɗi, su ma kansu manoman ba su da kuɗi, abubuwan duk komai ya ta'azzara.
Dr. Faruk Rabi'u Mudi kenan, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoma ta ƙasa AFAN a Najeriya. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
A jiya Arsenal ta je ta ci Manchester United ɗaya mai ban haushi a wasan mako na 37 a Premier League a Old Trafford.
Karan farko da ta ci United gida da waje a kaka tun bayan 2006 da 7. Hakan ya sa Gunners, wadda saura wasa ɗaya a gabanta, ta dare matakin farko da tazarar maki 1 tsakaninta da Manchester City mai wasa biyu a gabanta. Yanzu dai United tana ta takwas ɗin teburi, ba ta gurbin masu shiga gasar zakarun Turai ta baɗi, saura wasa ɗaya rage mata. Yau ne za a karkare wasan mako na 36 a Premier League, inda za a fafata tsakanin Aston Villa da Liverpool a Villa Park. Jurgen Klopp, wanda wasa biyu rage masa, na buƙatar lashe su ya zama ya nasara da riƙo a ƙungiyar. Liverpool tana ta hukun teburi da maki 78, ita kuwa Villa mai maki 67 tana ta huɗu biye da ƙungiyar Anfield.
Sunana Sanusi Ibrahim NCE, magoya bayan ƙwallon ƙafa ta Liverpool daga jihar Zamfara. Wasa ce mai haɗari, kuma insha Allah wasa ce wadda za ta zo da Liverpool nasara. Diba da First League, a ita Liverpool ta ci Aston Villa 3-0.
A yau ne Barcelona za ta karɓa kuncin Real Sociedad a karashin wasan mako na 35 a La Liga. Gasar da tunin Real Madrid ta lashe na 36.